Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
A da gwamnatin Nijar da ta wuce, gwamnatin azzalumai 'yan tarayya, su ma haka suke. Kaji wai an ce wai 'yan ta'adda sun taho da mashina a cikin Sahara sun tada barikin soji. Kaji gwamnati ta hito tana cewa wai 'yan ta'adda sun kawo masa hari, amma sun samu nasarar kore 'yan ta'addai. Wannan wani irin kayan kunya ne? To haka tarayya ta dinga mutane wannan zaluncin, da haɗin kan Turawa ake ba 'yan ta'adda miyagun makamai suna zuwa suna yaƙa sojojinmu. Duk mutumin da kaji yana ba wannan abin kariya, to wallahi ka tabbatar da ba a taɓa kashe mai ɗan uwa ba. A gidanmu muna da soji ƙwaya ɗaya ƙwaya uku. Ba wani labari wanda ba na samu. Wannan abin yanda kuka ga ana yin film, yanda kuka ga ana yin film, wallahi haka ake wannan abin. Gwamnatin maciya amana kamar irin gwamnatin tarayya. Ke wannan gwamnatin wai ake ce wai yanzu ke kina son ki gama lahiya, mutanen ki su gama lahiya, mutane ku kashe mutane, ku dai ku zauna kan mulki, ku zo ku yi handama, ku ci kuɗin ƙasa, sannan ku zo ku shigo gidan radiyo kuma mutane ƙaryayyaki, yaudara. Shi yasa Allah ya kawo ƙarshen ku, ya dammar al'amarin ku. Mutane maciya amana. Tarayya abadan ba za ku taɓa gama lahiya ba. Wannan tahiyya kun zama tarihi, kuma kullum muna faɗi cewa muna kira ga shugaban ƙasa Tchiani ya san da cewa tsarin mulki da za a dawowa sabon kundi tarayya, mutum ɗaya ɗan tarayya ba za a yi tahiyar shi ba sa sabon mulki ba. Mutum ɗaya ba za a tahiyar shi ba. Wannan ita ce magana gaskiya. Dirafan ka ka saki dirafan ka ya kama da dirafan tarayya, to wallahi ko ba fartin tarayya ba ne ba, wannan abin ya ja maka bakin jini. Saboda mutane ne maciya amana, sun kashe ƙasa, ga swata, ga kashe al'umma. Ku ce ku yi kyakkyawan ƙarshe, wannan mummunan ƙarshe kenan wanda ya zo muku. Mutane maciya amana. To jama'a, yau kowa ya ji hirar da aka yi da 'yan ta'adda na ƙasar Zamfara, ko in ce Katsina. Kowa ya ji hirar da aka yi da su cewa ba kowa ba ne ba 'yan ta'adda su ne, cewa gwamnati ita take taimaka masa ake wannan ta'addancin. Wannan magana ita ce na fito na faɗi nan da kwana 4 mutane suka hito suke ta cewa ina shaci faɗi. Yau na faɗi wannan magana kwana 3 kacal, sai ga wa'annan mutane a gidan radiyo Alfauzan online na Najeriya, sai gashi sun fito suna cewa gwamnati ita ce ta'adda. Sako na biyu kuma ga zuwa masoya Bazoum. Wallahi wannan bawan Allah, idan kuka ji maganganu wanda ya dinga saki lokacin da aka kama shi, 'yan ta'adda a taho a kashe wani, a taho a kawo hari kaza, a sako 'yan ta'adda na wuri kaza, maganganun da Bazoum ya dinga faɗi, in dai kai mutum ne kai mai son gaskiya mai adalci, wallahi ko mahaifin da ya haife ka ne ka ji shi a cikin wannan complice ɗin, za a zo a kawo ma ƙasar ka irin wannan bala'in. Kuka ji maganganu wa'anda suke hitowa daga bakin shi na a zo a yi ma ƙasa kaza, a sako 'yan ta'adda kaza, wallahi ko mahaifinka ne in dai kana son gaskiya ne sai ka ce baba ka ci amana mu, ka ci amana ƙasa. A aje maganar siyasa, ba wani mutum wanda za mu taɓa so, babu wani mutum wanda za mu taɓa so dan kyawansa, muna son ka ne dan kyawun halinka ne. Kuma ita gaskiya ko mahaifinka ne bai ita, ka ce baba baka da gaskiya. Ko mahaifinka ne ya ci amana ƙasa, ka ce baba ka ci amana ƙasa, nan baka yi gaskiya ba. Akwai wasu mutane suna son Bazoum sama ga iyayensu, akwai wasu mutane suna son Bazoum sama ga ƙasarsu. Wannan wani irin talauci ne na ƙwaƙwalwa, wani irin tunani ne wannan? Ku zo ku dinga finansan 'yan ta'adda, gwamnati ke ce 'yan ta'adda, da ku ake magana, ku kuke ba 'yan ta'addan nan kayan yaƙi, ku kuke finansan su, ku kuke sallama su, ku kuke sa ana kashe sojawanku. Mutane ga kunan ku ne 'yan ta'adda, ba wai magana abu nan da ku da Faransa. Ana magana wai a ce wai ɗigon arziki ya hau da ɗigo kaza, kaji kaji dan Allah da Annabi. Kaji wasu sun hito suna ta zage zage, a saki Bazoum, Bazoum ya yi kawo ci gaba a cikin ƙasa. Wallahi wannan mutanen idan kuka ji baran da ya dinga yi, wallahi in kuka ji baran da yake Bazoum ko mahaifinku ne, wallahi sai ka ce baba ka ci amana mu, kuma tsakanin mu da kai sai Allah ya isa. Allah wadan naka ya lalace, raƙumin wato gida, raƙumin dawa da ya ga na birni aka ci. Allah wadan naka ya lalace.
To fa turƙa shi wannan kenan.
Mai sauraro, kun saurari wani zazzafan martani da saƙo daga ɗaya daga cikin wani ɗan uwa ga sojoji a Jamhuriyar Nijar, wanda ya bayyana takaicinsa da al'amarinsa akan abin da ya shafi gwamnatin tarayya wacce ta su Mahamadou Issoufou da shugaba Muhammad Bazoum suka gudanar a shekaru 10 zuwa 15 zuwa 20 baya, wanda dukkansu ba su aikata komai ba, kuma ya ikirari da cewar mutane ne gurɓatattu, mutane ne 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya ba ta amfanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar ko da sisin kwabo ba, sai dai tsiya da zalunci da ta gudanar, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. To wannan rahoto dai na zo muku dai daga wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Haka zalika dai mai sauraro, kamar yadda kuka saurara, hakikanin gaskiya wannan bawan Allah ya tsage maganganu wanda ya kamata a duba su duba na tsanaki akan abin da ya dinga magana akai tun bayan juyin mulki akan shugaba Muhammad Bazoum, inda ya batutuwa da dama wanda yake ganin duk wanda yake goyon shugaba Muhammad Bazoum, yake goyon bayansa, to ba mutum ba ne na gari wanda yake so a kawo da ci gaba da zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar. Hakika dai wannan bawan Allah ya yi batu da dama inda ya ce gwamnatin azzalumai ta su Mahamadou Issoufou da kuma shugaba Muhammad Bazoum sun ci amanar mu ta hanyar haɗin kai da Turawa. Hakika gwamnatin maciya amana ce, ku kashe mu mutane, ku zalunci mutane, wannan shine aikin su, kamar yadda dai ya faɗa. Mutane suna shan wahala, suna fama da hali na ƙaƙa na kayi a duk sanadiyar wannan gwamnati taku ta demokuraɗiyya, kuma kun zama tarihi insha Allahu, kamar yadda ya faɗa, an rufe babin su da yaddan mai duka. Ga sata, ga kashe al'umma dai duk a gwamnatin 'yan ta'adda. Bazoum ko babanka ne sai ka ce ya ci amanar ƙasa da shi da Faransawa, kamar yadda dai ya bayyana wannan bawan Allah a cikin wannan bayani nasa, inda a ƙarshe ya kira da Janar Abdulrahmani Tchiani da ya tsaya musu takara, ya fito takarar shugaban ƙasa, ko shi ko Prime Minister Ali Ahmad Ali Muhammad Lamine Zeine, ko shi ko Canin, dole a cikinsu a zaɓi ɗaya ya zama shugaban ƙasa. To a wannan batu dai dama al'umma da dama dai suna ta kira ga shugaban ƙasar Janar Abdulrahmani Tchiani akan ya tsaya musu takara. To batutuwan dai na ƙara haɓaka mai sauraro, kamar yadda dai kuka ji. Za mu so mu ji batunka ko kuma rahoton ka dangane da wannan bayani da muka kawo maka. Za mu so mu ji mahangarka dangane da abin da yake afkuwa a Jamhuriyar Nijar ɗin. Shin Janar Abdulrahman Tchiani ya iya tsayawa takarar, ko kuma iya kuke gani a naku hangen, musamman ma mutanen Jamhuriyar Nijar? To muna godiya ga rahotanni da saƙuna da al'umma ke turo mana cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. To za mu so mu ji daga gare ka kai ma mai sauraro. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga ilahirin al'ummar Jamhuriyar Nijar da ma Afirka baki ɗaya da dukkan wasu al'ummar musulmi da yankuna da ake zalunta na al'ummar musulmi. To Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana mafita da rangwame akan al'amarin. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Jama'a, da haka da haka za mu ce bisalam, sai mun ji daga gare ku. A huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.